Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk cikin su waye gwamna bai taimaka ba? Shi jagoran G7 din yana zaune a gida, mai girma gwamna ya ce ka zo kai takara.
Da yardar Allah sai mun kawo ƙarshen takarar nan a cikin jihar Kano domin mai iwa al'umma.
Kowa ya ta'allaka wajen neman makomarsa, ba a kuma tunanin shi makomar mai zuwa ya kaɗa ƙuri'ar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisar Dattawa a wannan rana ta yi wani zama na musamman biyo bayan hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Abia ta yi cewa tana umartar ministan shari'a kuma babban attorney general Abubakar Malami cewa da ya gaggauta cire sashin nan na 84 wanda majalisar ta yi wa gyara cewa duka mai riƙe da mukamin gwamnati matuƙar ba zababbe ba ne, to dole ne ya sauka daga mukamin sa kafin wani wa'adi na zaɓe. Sannan kuma irin waɗannan mutane ba za su yi zaɓe a mataki na jam'iyya ba, kuma za su sauka a matsayin su na delegates. Majalisar ta ce ta kula wannan mataki akwai buƙatar su kalubalance shi a gaban kotun ɗaukaka ƙara, inda za su roki kotun da ta sauke wannan hukunci, tunda dai ya saba da dokar da suka yi wacce suka tabbatar da cewa sun bi ka'ida wajen yin aikin su na majalisa. Dambarwa ce dai da take faruwa tsakanin 'yan doka da kuma fannin shari'a, da masana shari'a ke cewa kotunan ne za su iya yin wannan hukunci, a da haka majalisar ta garzaya gaban kotu domin fassara akan abin da suka yi. To sai dai wannan na zuwa ne kuma a daidai lokacin da gwamnoni na jam'iyyar APC baki ɗayansu suka yi wata ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tare da tabbatar masa cewa sun amince jam'iyyar APC ta tsayar da mutum ɗaya da zai yi takarar shugaban ƙasa a matsayin mutumin da aka aminta ba tare da sai an je zaɓe ba. Dama dai kusan makonni 4 da suka wuce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na kan ra'ayin cewa shi ma ya fi amincewa a haɗu a zaɓi mutum ɗaya domin a sa shi a gaba ya yi wa jam'iyyar takara. Gabanin ranar 26 na wannan wata da ake sa ran jam'iyyar za ta yi taronta na ƙasa domin fidda shugabanci. A zaman da gwamnonin suka yi ciki har da gwamnoni 16, sai kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda shi ma rahotanni suke ta tabbatar da cewa yana da sha'awar yin takarar, ko da dai bai fito ya bayyana wa duniya ba. Awwalu Bala Makwarari ɗan jam'iyyar APC ne da ke godiya ga shugaban riko na jam'iyyar APC Mai Mala Buni, bisa yadda yake ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC har aka kai ga wannan mataki.
Godiyanmu ga Allah da mai girma shugaban kwamitin riko na babbar jam'iyyar mu ta APC, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, yanda za a yi gagarumin taro 26 ga wata, Abuja za ta yi cikwakwari. Muna gode wa jam'iyya da ta mutunta Kadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka sa shi a cikin ƙunshi babban mukami wanda za a kula da harkar convention. Kuma godiyanmu ga shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki da komanda Alhaji Murtala Sule Galadima Garo da Malam Muhammadu Garba kwamishinan yaɗa labarai da Musa Ilyasu Kwankwaso. Kuma wani daɗin godiyar da ciyaman ɗin ciyamomi Kwamar Fa'iza Alfindiki da shi da Khalid da Hassan Garban ƙauye Farawa. Kuma abin sha'awa akwai 'yan takarkaru daban-daban wanda a convention ɗin nan suka tsaya tsayin daka, wanda za su ɗebi mutane su kai su kama wa mutane guri kuma su ba mutane abinci, musamman ƙaramar hukumar Birni SSA Population Bashir Barwa. Wannan shiri da ike ta yi ya ɗaura ɗamara wajen kare mutuncin gwamna da jam'iyya. Allah ya saka alheri, Allah ya idda nufi. Kiraye-kirayen da ake masa na majalisar jiha 2023 a ƙaramar hukumar Birni.
Ina makomar fitintunu da aka gaza shawo kansu a ita wannan jam'iyya ta ku ta APC?
Jam'iyyar APC an gama an ɗinke ta zama guda ɗaya. Mu dai a matakin Kano gwamna shine jagora, ɗan sarki shine shugaban jam'iyya. Idan kuma akwai wani mutum da yake ganin ina da ja a wannan tsarin, to ga shi ga al'ummar jihar Kano ga 'yan jam'iyya.
Amma baka ganin akwai tsagin G7 ɗin nan da suke a kotu suna jiran sakamako da zai fito?
Alhaji, magana kotu ka bari ka gani. Kotu za ta ƙara jaddada wa Kadimul Islama shine jagora, ɗan sarki shine shugaban jam'iyya. Maganar G7 ai an gama, gwamna ya taimake su, amma suna neman wai su jawo mutane.
Ko dai sun taimaki gwamna duba da al'ummar su aka yi amfani aka ci zaɓen 2019.
Duk cikin su waye gwamna bai taimaka ba? Shi jagoran G7 din yana zaune a gida, mai girma Gwamna ya ce ka zo kai takara.
Amma waye nemi wani tsakaninsu?
Mutum uku ne suke neman takara a lokacin mai girma gwamna ita taushe shi ya ce zai takara.
An ce fa mai girma gwamna fa a gidan safiya take mai dan ganin cewar shi ya amsa bukatarsa.
Amma yau a wannan magana a bakinka nake ji, amma ina tabbatar ma tausaya masa akai, amma yau tunda ya ce zai ja da gwamnati, to yau ga halin da ya tsinci kansa.
Awalu Bala Makwarari kenan na jam'iyyar APC. To sai dai wannan na zuwa ne da kiraye-kiraye ga al'umma ke ƙara yawaita cewa akwai buƙatar mahukunta su sake sassautawa al'umma domin dai samun sauƙi, tunda dai buƙatar maji haji sallah gashi dai ana mulkin an kuma zaɓa, amma kullun tsananin rayuwa ƙara yawaita suke. Honorable Dahir Mai Hudda da hadimi ne ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya shigo yana kira ga masu madafin iko wajen waiwayen al'umma domin a samu sassauci.
Ina roƙo ga dukkanin waɗanda suke a matsayin mahukunta a wannan jiha tamu da wannan ƙasa ta mai albarka da a duba halin da al'umma suke ciki wajen matsanancin halin da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma yanayi da ake ciki na kamfar matsalar rashin ruwa, kama daga kan matsalar rashin wuta. Wannan ta janyo abubuwa da dama waɗanda suka sanya al'umma suka shiga cikin wata kuncin rayuwa a cikin wannan tsukukun lokacin. Kuma sai na fahimci cewar dukkanmu yawancinmu 'yan siyasa da dukkanin mahukunta ba wannan abin ne a gabanmu ba, kowa ya ta'allaka wajen neman makomarsa, ba a kuma tunanin shi makomar mai zuwa ya kaɗa ƙuri'ar kuma waɗanda za a shugabanta a cikin abin da ake nema. Kama yanzu ka ɗauki akan jam'iyyar mu ta APC, gaba ɗaya hankali ya karkata ne akan matsayin wannan convention da za a yi.
Da kai magana jam'iyyar ku ta APC, a makon nan da muke ciki shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya kira ministan lantarki domin ganawa da shi domin shawo kan matsalar wannan al'amari.
To, idan ka ce wannan magana da kake, ni ba zan kalubalanci shugaban ƙasa ko kuma nuna cewar shugaban ƙasa da akwai wani gazawa ba. Magana nake yi akan duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen zai iya tallafawa al'umma a cikin wannan tsukukun yanayin da ake ciki, duba da yanayin zafi gashi ba wuta, sannan ana sai da jarkar ruwa wajen ₦100, ₦80, ₦70, ga asibitoci halin da ake ciki na wannan rashin wutar, ga yanayin abubuwa na tsadar diesel ɗin nan ya sanya cewar wanda zai iya cin biredin 250 a gidansa yanzu ya koma wajen biredin ₦400. Kuma sannan in ka duba zaka ga hanyar shigowar ₦400 ta taƙaita. Wannan nake kallon cewar da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki, ban warewar shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani ba, wanda duk yake kallon cewar yana tunanin gobansa ranar yomal ma'ashar ɗinsa ta yi kyau, to ina kallon cewar ya kamata ya waiwayi irin wannan abin don samawa al'umma mafitar da za ta samar da sauƙin rayuwa a cikin al'amuran rayuwa.
Honorable Ɗayir Mai Wuddadi kenan, hadimi na musamman ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. A yau ɗin nan ne wasu mabiya ɗariƙar Kwankwasiya da suka yi bankwana da ita suka koma jam'iyyar PDP da suka hada da Dr. Adamu Yunusa Dangwani, Yusuf Bello Ɗanbatta da Ɗanburan da kuma ambasada Aminu Wali da su Bello Hayatu Gwarzo. Dukan su suka yi zuga ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido tare da yin wata ganawa da murya ɗaya domin su roƙi jam'iyyar PDP ta ƙasa da gaggauta rushe shugabancin jam'iyyar PDP a nan Kano. Bayan ganawan ne aka jiyo Yusuf Bello Ɗanbatta, tsohon kwamishinan ƙasa a lokacin gwamnatin Kwankwasiya, ya yi jawabi cewa sun ɗau wannan mataki ne domin gamsar da jam'iyyar cewa matuƙar aka tafi a haka to fa 'yan takara za su samu matsala. Suna zargin za a yi abin nan da ake cewa anti-party, tunda dai suna zargin jagoran Kwankwasiya zai zamanto yana mulkar jam'iyyun guda biyu, tunda dai shugabancin ƙarƙashin mulkin sa aka kafa. To sai dai da alama wannan mataki da suka ɗauka bai yi wa wasu 'yan jam'iyyar PDP daɗi ba, irin su babban Alhaji Sagagi da ke ƙalubalantar wannan yuƙuri.
To abin mamaki, abin al'ajabi, wai su Sule Lamido, su Dan Gwani, su Bello Dan Batta, su Aminu Wali, su Bello Hayatu, wai su suka tafi wai wajen shugaban jam'iyya a rushe shugabanci na jihar Kano na PDP. Ko kuka zaɓe mu ko dan ku muke yi? Mu jam'iyyar PDP muna nan muna cikin ta, kuma ba wanda ya isa ya rushe shugabanci na jam'iyyar PDP na jihar Kano. Ana rushewa za mu tafi kotu ku gani kuma da mu da ku suwaye masu gaskiya.
Amma ba raba kafa kuka yi ba, Baba Alhaji Sagagi?
Babu maganar raba kafa, muna cikin jam'iyyar PDP sai abin da Kwankwaso ya ce, kuma shugabanni suna nan suna kan bakansu. Kuma ina gode wa Allah da aka zo aka yi zaɓuɓɓuka na sabuwar jam'iyya NNPP, Allah ya sa aka yi lafiya aka gama lafiya, babu hayaniya, ba wanda aka ji wa ciwo, ba wanda aka taɓa, komai an yi lafiya an gama lafiya. Ina gode wa Allah da ya ba wa Dogo shugaban jam'iyyar nan, ina gode wa Allah da ya ba wa Garba ɗan Dawaki shugaban jam'iyya na sabuwar jam'iyya a ƙaramar hukumar municipal. Ina sake gode wa Allah da ya ba wa Suleiman Kiru wanda yake ƙaramar Hukumar Kiru, Allah ya bashi shugaba na matasa na Kano ta Kudu. Abun mamaki, abun jin daɗi, abun alfahari da aka bawa Yusuf Muhammad Sagagi shugaba na sabuwar jam'iyyar nan na matasa na Kano Santara.
Dama bayarwa ake, ba zaɓe kuka yi ba.
Wandan shugaba da aka zo aka zaɓe shi Yusuf Muhammad Sagagi, shi haɗa da Kwankwaso, kuma shine mai gidan Shehu Sagagi, kuma shine mai gidan duk wanda ka gani a jam'iyyar PDP a Sagagi ko a Municipal, Yusuf Sagagi shi haɗa shi da Kwankwaso. Tun DPM muke, da aka ba abin da zamu ce da Allah sai godiya.
Yanzu wani ɓangare kuke ciki ne, PDP ko kuma ita NNPP ɗin?
Abin da Kwankwaso ya ce shi muke yi. Yanzu waɗannan da suka fita, su ɗan gwani ɗin, su Yusuf Bello ɗan Batta, su ɗan Buran, wa suke da shi?
Amma har yanzu fa shi madugun naku fa ya ce yana jam'iyyar PDP.
Malam, taro muka yi a ƙaramar hukumar da municipal, duk wani wanda yake tare da ɗan Buran ya dawo ya ce ba zai bi shi ba, yana tare da Kwankwaso. To ya za su yi da Kwankwaso? Malam, kainuwa da shan Allah, Kwankwaso in Allah ya da ya mulki ƙasar nan, kuma Abba Kabir Yusuf ya mulki jihar Kano. Mun dawo mun ci gaba da kai yara ƙasashen waje.
A wani ɓangare, NNPP ko PDP?
A duk inda Kwankwaso ya taka za mu bi shi, mu muna tare da shi kafarsa kafar mu.
Babban Alhaji Sagagi kenan na jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Jam'iyyar PDP da ya tuni masu nuna sha'awar yin takara suka fara bayyana. An dai yadda Al-Amin Ibrahim Little a baya ya nuna sha'awar sa na tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Wannan ce ta garzayo da Haruna Bello domin bayyana jin daɗin sa tare da fayyace nagartar Honorable Al-Amin Little ɗin a jam'iyyar PDP.
Kira ga al'ummar jihar Kano, musamman matasa, akan Alhaji Ibrahim Al-Amin Little. Ba don komai ba sai don ƙwarewarsa a matsayinsa na ɗan kasuwa jajirtacce wanda ya san menene kasuwanci, musamman duba da yanayin da kasuwanci ya faɗa a wannan jihar tamu mai albarka. Da haka muke kira ga al'umma, matasa maza da mata, 'yan kasuwa, da su fito domin su ƙara goya masa baya akan ƙarfin gwiwa na wannan takara da yake.
Kana so ka sanar da 'yan kasuwa cewa su sha kurumin su, ɗaya daga cikin su ya fito domin dai share musu hawayensu.
Insha Allahu, abinda Kano ta daɗe tana nema kenan. Ɗan kasuwa wanda ya san menene kasuwanci, wanda ya san menene abinda kasuwanci ya faɗa a wannan jihar ta Kano mai albarka, wadda ake cewa Kano ta daba cimbin giwa, ko da mai kazo an fika. Wannan shine burin mu a kowane lokaci.
Ina sauran al'umma kuma da suke sassa daban-daban waɗanda ba 'yan kasuwa ba, su kuma sai su ce an bar su a baya kenan?
Ai wannan abin da aka ce kasuwanci ya haɗa komai. Ɗan kasuwa yana tare da ma'aikacin gwamnati, ɗan kasuwa yana tare da duk wani abu da ya danganci rayuwar ɗan adam, to yana tallafe ne da kasuwanci, har tashi ilimin kansa. Da haka shi yasa muke ta kira ga matasa da ita kuma wannan jam'iyya ta mai albarka ta PDP da ta yi ƙoƙari ta yi duba na tsanaki akan wanda za ta tsayowa da mutanen jihar Kano mai albarka.
Idan kuma bai samu wancan takara da yake so a cikin jam'iyyar PDP ba, wani mataki kuke ganin za ku ɗauka?
In Allah ya so ya yarda, maganar takara ma da yardar Allah zai samu matsayin da yake so, kuma in Allah ya so ya yarda. Amma muna kira ga su shugabannin jam'iyyar PDP da su tsaya cak su yi duba na tsanaki domin su fitarwa da al'ummar jihar Kano wanda ya dace da su, domin fitar da su daga halin da wannan jihar ta faɗa.
Ba wai ga Haruna Bello ba, shi ma dai Isa Kabiru Doguwa ya shigo ne yana yaba Al-Amin Little ɗin tare da godiya gare shi bisa sayan fom ɗin takara da ya a jam'iyyar PDP.
An jima ana ta kiraye-kiraye, Little bai amsa ba. To yanzu Little mun gode wa Allah da Allah ya sa Ibrahim Al'amin Little ya amsa kiran al'ummar jihar Kano. Ni ma na fito in nuna jaddada goyon bayana ne ga mai girma Ibrahim Al'amin Little. Sakamakon mutumin nan, ni kaina a tunanin da na yi, ni Ishaqa Kabiru Musbahu Doguwa, babu mutumin da ya kamata ya fito in bi shi irin Ibrahim Al'amin Little. Sabida mutum ne wanda yake shi ba wai a'a mulkin ne a gabansa ba, ko kuma duniya ce a gabansa ba, ko kuma a'a shi ko a rai ko a mutu. A'a, shi mutum ne wanda yake idan ka taka shi ba zai ce a je a taka wani ba. Tunda al'ummar Kano shaidu ne. To wannan abun muna godiya da Ibrahim Al'amin Little da ya je ya sai fom na takara, saboda Little mutum ne wanda yake idan kuka duba tun daga 2003 da ya fito ya takara ya ci primary election, aka zo aka ƙwace, aka fitar da propaganda ta cewar Little wai yayi ƙuruciya, yayi yaro, baya da cewar mu mun san ba haka ba ne, ba wai ƙuruciya bace, a'a wasu mutane ne wanda yake suka kawo wata buƙata tasu. Idan Allah ya ba wa Little dama, menene wani abu da zai musu ko wani benefitin da za su yi a gwamnati, sai yake nuna musu cewar su ji tsoron Allah, in dai shine ba zai iya ɗaukar dukiyar al'ummar jihar.
Kano ya keɓance wasu mutane na daban ya ba su ba. To dan Allah dan Annabi, duk mutumin da ya buɗi baki ya faɗi wannan yake cewa idan dai kan ya ba su wannan abun ne, to sai dai idan ya rasa kujerarsa ta gwamna. Ƙarshe suka shiga suka fita a 2003 aka yi abin da aka yi, mutumin nan ya rasa kujera ta gwamna, aka ƙwace takarar aka ba wa wani bawan Allah. To mun yadda cewar shi komai na rayuwa lokaci ne, Little yayi haƙuri, bai ce a zagi wani ba, bai ce a daki wani ba, mun yadda cewar lokaci ne. To yanzu in Allah ya yarda Little lokacinsa yayi, Little ya zo ya ceto al'ummar jihar Kano daga ƙangin da suke ciki.
Ishaq Kabiru Doguwa kenan a jam'iyyar PDP. Ita ma dai jam'iyyar APC ta fara ɗaukan harama, musamman ma da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar suka fara nuna sha'awar su na jam'iyyar APC ta lamunce musu su yi mata takara. A wannan makon dai an jiyo sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji shi ma ya bayyana aniyarsa ta san tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar APC. Ko da dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC sun nuna cewa ba su aminta da wannan yunkuri ba, musamman ma a kalaman 'yan jam'iyyar APC irin su Ɗanlami Baban Kwamanda.
To muna gode wa Allah wannan sabuwar takara da aka kaddamar ta sakataren gwamnati Usman Alhaji. Mun ji daɗi kuma mun yaba wa takarar ba don wani abu ba, mu 'yan Buhari ne. Usman Alhaji irin sukar da kai Buhari a irin shirye-shiryenka, to Allah ya sa ka zo gurin. Billahi lazi ina tabbatar maka duk yanda zamu ba wannan takara ta Usman Alhaji matsala a cikin jihar Kano, da yaddar Allah sai mun kawo ƙarshen takarar nan a cikin jihar Kano domin mai iwa al'umma. A CPC ma an zo, Usman Alhaji me kuka yi, su wane ne mutanen ku, kuma waye ya yarda da ku yau a cikin jihar Kano? Domin ba wanda zai zaɓe su kuma ba wanda ya yarda da su.
Amma anya ba za a ce baban komanda saboda wancan ra'ayi bai daidai da nasa ba shi yasa.
Wanne ne ra'ayi? Duk mutumin da ake son yi wa punishment ko a ofis ɗinsa, ofis ɗin sakataren gwamnati ake kai shi, domin ya san cewar ya shiga wani kusufi na wani yanayi, sai dai a yi masa addu'a. Saboda haka mutumin nan da a baya ma fa an yi sabga dan sahu biyan sa aka yi. To saboda haka irin waɗannan bayan Allah yaushe ne zaka zo ka ce wai zaka sa su a gaba dan su taimaki al'umma, dan su inganta karatun mutane, dan su zama na cewa sun yi wa duk ɗan adam komai da talaka? To mutumin da bai sanya taimake ka yanzu ba, wace irin dama ce sakataren gwamnati bai da ita?
Mukamin sakataren gwamnati fa ba ƙaramin mukami ba ne, baka jin da su ake damawa dukkanin harkokin gwamnati.
To duk abin da ya dama ma mu ba mu je mun zama gaya dan ya dama ya ba mu ba, babu abin da ya dame mu da shi, kuma babu abin da ya dame mu da kujerarsa. Kuma wallahi ina tabbatar maka sai mun yaƙi wannan takarar, kowane ne ya kawo shi kuma da kowa za a yi takara.
Tsakar gidan jam'iyyar APC za ku yaƙe?
To ai jam'iyyar APC ta mu ce, APC ta shugaba Muhammadu Buhari ce, mu muka fito daga CPC. Wannan kujerar da ka gani wai yana kai ba wai kujera bace ta CPC, ina tabbatar maka kujera ce tasa da alaka. Amma wallahi kowaye ya tsayar da sakataren gwamnati Usman Alhaji, wallahi sai mun yaƙi takarar nan.
Ka kaddara jam'iyyar ta amince cewa shine zai.
Wallahi ko Buhari ne ya tsaye da Usman Alhaji sai mun yaƙi takarar, amma ina tabbatar maka kowa ya kawo Usman Alhaji sai mun yaƙi takarar.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan a jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin na mai leƙa karamar kuma birni da kewaye, da a wannan gaba muka jiyo Bello Naira Sharaɗa ya shigo yana yabawa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa bisa ayyuka da yake yi wa al'ummar karamar hukumar birni da kewaye.
In yaba mai girma zababben dan majalisar tarayya na karamar hukumar birni da kewaye, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sauro mai hana giwa bacci, kuma shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na majalisar dokokin tarayya Najeriya, bisa ayyukan alkhairi da yake wa al'ummar mu ta karamar hukumar birni da al'ummar mu ta mazaɓar Sharaɗa, wanda ayyukan da muka daɗe muna ƙoƙarin cewa a zo a tabbatar da su, bawan Allah nan yayi alƙawari ya cika, domin shine a yawon kafin ce idan gwamnatin jiha ta kasa aikin nan ko a aljihunsa ko a constituency project zai zo wa al'ummar Sharaɗa wannan aiki. Titin Hauran Wanki da ya tashi daga Hauran Wanki zuwa bus stop, ya tashi daga bus stop zuwa titin nan na Turba, ya bulle Yahaya Gusau, daga Yahaya Gusau ya zagayo bayan Salanta. Wannan ayyuka da yake mana, ga kuma na Tukuntawa da zai zo ya ƙara yinsa, muna yaba mai, muna ƙara yaba mai, muna wa Allah godiya. Gashi shekaran jiyan nan ya samo wa matasan mu mutum 28 aikin civil defense. Billahi allazi ja'in yanzu mutanen nan suna Abuja.
Amma batun da ake yi shine wai ba aikace aikacen ba, ƙudiri ga misali a zauren majalisa a tashi a gabatar da ƙudiri.
Ha ba jayin al'umma abin da suke so su ga aiki, idan ana kwaka kai kuduri babu aiki, mai amfanin kudirin? A ga aiki a aikace.
Me kuka tura shi majalisar kenan yanzu?
Mu abin da muka tura shi a ban majalisa shine ya kawo mana aikin ci gaba karamar hukumar birni, kuma ya kawo mana. Kuma a nan nake ƙara faɗawa cewa wannan gwamnati muna ƙara jajjada musu, mai girma Shaban Ibrahim Sharaɗa ya fi ƙarfin ku. Mai girma Shaban Ibrahim Sharaɗa shine yake yin aiki a mazaɓar Sharaɗa. Ko duk mutumin da zai zo ya ce wai zai hana aiki, domin yanzu an zo ana yaɗa rumors a mazaɓar Sharaɗa, tun jiya ake kiran mu a waya cewa wai gwamnati ta dakatar da aiki. To muna mai tabbatar muku cewa ba ana aiki ba, kuma yau ma ana nan ana aiki. Hannu ɗayan da ba ƙarasa ba a titin Turba, yanzu na baro 'yan kwangilan nan suna Wannan aiki.
Amma kalubalen da aka fi jefa muku shine duk lokacin da za ku yi irin waɗancan aikace-aikace, wai ba kwa nemo izini daga inda ya kamata a ce kun nemi izini.
Wai yanzu aikin al'umma sai an nemo izini a wajen gwamnati? Gwamnati ta kasa yi jayin gwamnatin nan Sau nawa gwamnatin Kano ana sa aikin titin hauren wanki a budget an kasa?
Amma kowa da hurumin.
Bawan Allah na ya nomo aiki yana yi, sai a zo a ce an ki a nemo izinin.
Wai ina kuka samu labarin cewa za a tsaye da shi?
A'a, jama'a ne suke ta kiran mu a waya saboda jiya sun ga ba aikin ba. To aiki yana nan daren dam.
Bello Naira Sharaɗa kenan, hadimi ga Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Birni da kewaye. Daga karamar hukumar Birnin kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Alhaji Gambo Protocol na yin wasu jawabai yayin da al'ummar garin Ja'oji a karamar hukumar suka kai wa shugaban karamar hukumar Honorable Hassan Garba Kauye Farawa ziyara.
Ka shiga tarihin wannan yanki kuma ka shiga tarihin Kumbotso, don haka muna roƙon Allah a cikin rahamarsa, Allah ya ja da kwananka, abin da kai mana Allah ya sa ya zama sadaka tijariya. Domin kamar yadda dagaci yake faɗa, wallahi mun shekara ya kai 30 muna neman wannan fili na makarantar nan da kuma asibitin nan inda matanmu za su rinka samu lokacin haihuwa ya zo za su samu sauƙi. Amma Allah cikin rahamarsa muna ta faɗi tashi, Allah bai sa mun samu ba sai yanzu a lokacin ka. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin alfahari ba ne muke saboda wannan tallafawa da wannan yanki da aka yi, kuma wannan yanki har abada ba zai manta ba. Don haka muna roƙon Allah a cikin yardarsa da rahamarsa, Allah ya baka wani matsayin ko kuma wata kujerar wacce tafi wannan girma. Kuma albarka annabi, bukatunka na duniya da lahira Allah ya biya maka, domin ka taimaka mana, ka taimaka ma wannan yanki ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma da alheri, domin mu buƙatar mu yanda Allah ya sa aka ba da filin nan da kuma yanda Allah ya sa kai alkawarin gina mana wannan waje, sai mu ci gaba da yi maka addu'a Allah ya hore maka cikin gaggawa a gina wannan asibiti, domin asibiti ne da zai taimakawa dubban mutane. A Ja'ojin nan muna da unguwoyi za su kai kamar bakwai, kamar Tudun Maliki, ita Ja'ojin kanta, Sabuwar Mandawari, Shagari Kwatas, unguwar Geza, unguwar Goje da ainihin wato Rafin Kuka. Akalla muna da mutane za su kai kusan miliyan 3 a wurin. To kaga ashe abu ne na alheri da Allah ya baiwa ciyaman iko ya zo ya assasa a wannan yanki. Kuma in Allah ya so yanzu bashi kake bin wannan abin da kai, domin sai abin da kace da mu shine zami bi iznillahi. Mu mutanenmu sun yarda da mu, muna shugabancin su, haka kuma duk inda muka dora su ko muka nuna musu insha Allah za su bi. Saboda haka kana bin mu bashi.
Kammala jawabin Alhaji Gambo Protocol ke da wuya, sai muka jo shugaban karamar hukumar Takun Botso Honorable Hassan Garban Kauye Farawa na nasa jawabin.
Wannan mazaɓa ta Gurin Gawa wadda wannan gari na Ja'oji yake cikin ta, tana cikin mazaɓu da muke alfahari da su. Muna da mutane, abokan tafiya, aminai, yan uwa iri daban-daban a wannan mazaɓa. Kuma ba shakka muna da shirye-shirye masu kyau akan wannan mazaɓa, kamar yadda muke da su a dukkan sauran mazaɓu a wannan ƙaramar hukuma. Wannan asibiti da mai girma dagaci ya jawabi da tsohon kansila, mai girma dagaci na tabbatar muka wannan maganar maternity ya zama tsohon labari. Ni tun kafin ku zo mun rubuta mai girma gwamna, kuma ya amince mu kashe kuɗi miliyan 10 a wannan waje don mu gina muku maternity labor room a wannan wuri. Kuma ina yi muku albishir da cewar tuni hannun ba ɗan kwangila aiki zai je sayar dan ya fara wannan aiki. Ina umartar sakataren ƙaramar hukuma da ya rubuta ɗan kwangila cewar nan da sati 2 za mu zo mu ziyarci wannan wuri don mu ga yadda aiki yake tafiya, don ya tabbatar ya fara wannan aiki kuma don aiki mai kyau. Kuma a dai wannan gari na Gurin Gawa, wannan mazaɓa, akwai irin wannan maternity da muka gina, shi ma ya lashe kusan miliyan 10 a garin Beci, wanda zuwa zancen nan da muke da ku an gama shi gaba ɗaya. Abin da ya rage mu zuba kaya mu kuma gyara tsohon block ɗin da yake fiye da shekara da shekaru ya lalace, mu zo mu zuba kaya domin iyayenmu mata su dinga haihuwa a wannan wuri ba sai sun je wani wuri mai nisa ba. Kuma akwai ayyuka daban-daban, ita kanta police station ta wannan gari na Ja'oji, a wannan gwamnati muka sai sabuwar mota muka bata. Domin an ba mu labari a lokacin akwai tsohuwa da ake so a gyara, gyaran ma ya gagara, sai mu ce to mu bari mu sai sabuwar mota mu ba su. Kuma DPO Ja'oji yana wannan wuri, mun ba da wannan mota kuma ana nan ana amfani da ita. Kuma da izinin Allah da yardar Allah za mu ci gaba da ba da gudunmawa a wannan mazaɓa ta Gurin Gawa da wannan gari na Ja'oji da izinin Allah.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.